Barka da zuwa tashar tsakar gida. An kama mawaƙin da yawa Allah batanci, ya daina sallah saboda an masa aski. Zahraddeen Sani ma ya yi raddin siyasa. Hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya DSS ta ce ta kama wani mawaƙi bisa zargin yin kalaman ɓatanci ga Allah Subhanahu wata'ala a cikin wata waƙa. Hukumar ta DSS ta shaida wa BBC Hausa cewa an kama mawaƙin Ahmad Abdul mai shekaru 35 bayan ya fitar da waƙar ba tare da hukumar tace fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano ta tantance ta ba. An tsare matashin ne domin kaucewa tashin hankali da kaiwa matashin da iyayensa hari a sakamakon waƙar da ya yi, a cewar DSS. Sai dai ta ƙara da cewa matashin ya amsa laifinsa bayan hukumar tace fina-finai ta Kano ta nuna masa illar abin da ya yi. A cikin waƙar mawaƙin ya yi amfani da kalmomin da ba su dace ba ya danganta su ga Allah, ya kuma dinga baiwa Barhama matsayin Allah, inda har ya ambace shi da Allah ma a wasu wuraren. Jami'an hukumar ta DSS sun shaida wa BBC Hausa a Kano cewar mawaƙin ya nemi afuwar al'ummar jihar da dokacin musulmin duniya kan waƙar da ya yi. Kazalika mahaifin matashin sun yaba wa DSS da hukumar tace fina-finai bisa ga wannan mataki da suka ɗauka. Idan ba ku manta ba, a watan Agustan shekara ta 2020, wata babbar kotun jihar Kano ta yanke wani matashi Yahaya Aminu Sharif mai shekara 22 hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa yin kalaman batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun a watan Maris na shekarar ne Aminu Sharif mazaunin unguwar Sharifai da yake ƙwaryar birnin Kano ya yi wata waƙa wadda aka zarge shi da yin batanci a cikinta. Hakan ya sa matasa sun yi zanga-zanga a gaban ofishin hukumar Hizba inda suka nemi a hukunta shi. Kafin lokacin, wasu fusatattun matasa sun farwa gidan mahaifin mawaƙin a unguwar Sharifai kuma sun lalata duk abin da yake ciki. A nan kuma wani matashi ne ya alƙawarin daina sallah sakamakon kama shi da hukumar Hizba ta jihar Kano ta yi da laifin askin banza, aka kuma aske masa suma. Wanda wannan wani hukunci ne da hukumar Hizban take yi na tafi da gidanka ga samari masu askin na banza, wanda ana kawo mai askin banza a take a gurin akan yi masa aski ko kuma a kai shi hukumar Hizban a yi masa.
Ko kana da wani abu da zaka iya cewa dangane da wannan askin da aka yi ma?
Idan ba na daina sallah ba, Allah ya ƙona ni na daina sallah wallahi.
Har sai gashin ka fito.
Sai da na sai gashi na ya dawo zan ci gaba da sallah.
Awon ka nawa
Ni da sallah ta yago mun yi dama.
Bulala suke ma.
Bulala 30 fa suka yi yanzu baya na ruɗu ruɗu.
Shi ka.
Wannan dai ba shine karo na farko da ake samun irin wannan matsala da samarin ba, wanda idan har jami'an Hizba suka kama su, ga masu son tsira da gashin su sukan yi wannan ikirari na fita daga musulunci ko daina sallah. Wanda an taɓa yi wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa tambaya akan wani da ya irin wannan ikirari, ga kuma amsar da ya ba da.
Wani muka kama to askin da askin banza a kansa, sai aka ce a yi masa aski, sai ce in aka yi masa sai ya bar musulunci. Shin me ya kamata mai masa? Sai ku ƙyale shi. Yau da ya bar musulunci ba ƙara ya zauna da askinsa ba. Barin musulunci ai ba ƙaramin abu ba ne, ko da wasa mutum ya ce zai bar musulunci sai a ƙyale shi, imanin yayi rauni kenan, sai a ci gaba da masa wa'azi. To kai da wa kaga kayi kama, babanka yana da irin wannan askin, wanka yana da shi, limamin unguwarku yana da shi, in zaka neman aure zaka da shi, gurin mutunci zaka shiga da shi, sai a taimaka wa'azi har ya gane ka a aske din. Wataƙila kuna ga kamar da wasa yake, ku ce to fita din, sai kuma ya fita, mu ku kuka jawo. Ba a son zafin kai a wajen wa'azi. Yanzu akwai wani mutum da aka taɓa zuwa aka ce min ya ce zai musulunta amma matansa 20. Matansa 20. To da aka je aka gaya masa cewa in ka musulunta, a ya ma musulunta, sai su masu wa'azin suka ce to dole ka saki 16 daga cikin matan nan ka zauna da huɗu. Sai ce kamar yaya? Aka ce musulunci ya ce a tsaya a huɗu. Sai ce to gaskiya ya fasa. Shi da yake ga ya shigo musulunci zai ƙara yawan wasu ma, sai kuma a ce a ba su haka. Suka yi min waya masu wa'azin maguza ne, nace ku ce ya musulunta da shi da matan su zauna a musuluncin da mata 20 din. Ku bari a hankali a hankali, yanzu imani bai shige shi ba.
Sai a hankali a hankali da kansa kawai ku ci gaba da ilmantar da shi da matan da 'ya'yansa, a hankali a hankali shi zai muku tambaya wata ran. Yanzu wani ma da ya ce zai musulunta amma ba zai daina cin mushe ba, shi kawai in dai za a daina cin mushe ba zai musulunta ba. Allah ya ji kamala Alasan Dawano ya ce to ka musulunta zan gaya maka dalilin da yasa aka ce ka a ci mushen. Ya ce to gaya min tukunna. Ya ce mushe in ka ga ya mutu wani abu ya kashe shi. Ya ce gaskiya ne. Ya ce to abin da ya kashe shi yana jikinsa, kuma abin jini yake bi, kuma jinin bai fita ba. Idan ka ci mushe to ka ci hadda abin da ya kashe shi, to kaga kai ma ƙarshe za ka iya mutuwa. Amma a musulunci idan an yi yanka to jini ya fita, duk ciwo ko mafi yawa a cikin jini yake, to jinin da ya fita sai a ci tsokan lafiya. Sai ya kunduma wata a shari'a irin tasu ta maguza. Ya ce gaskiya ne ko ya faɗi sunayen wasu maguza da ya shina waɗanda duk cin mushe ne sa suka mutu. Sai ka yi amfani da hikima.
Daga masana'antar Kannywood kuwa, shi ko Zahraddeen Sani tasar da irin ta siyasa yayi, inda ya bar tafiyar Atiku Abubakar ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya koma tafiyar Yahaya Bello gwamnan Kogi ƙarƙashin jam'iyyar APC. Inda bayan ya bayyana bidiyonsa da Yahaya Bello yana masa barka da zuwa cikin tafiyarsa, ya fito kuma ya yi hannunka mai sanda ga 'yan Najeriya, inda ya shawarci matasa da kar su ƙara bari tsoho ya mulke su tun daga matashi.
Na maka marhaba da zuwa, sannu da zuwa, kuma insha Allah ya zo Mu yi tafiya nan tare, kuma insha Allah ba za a bar kowa a baya ba.
Zahraddeen Sani. Insha Allah.
Matashi na matasa, matashi na matasa. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mabiya, na san wasu sun samu suna ta duba account na su ga me na sai na yi magana da na ce zan yi, to yanzu ga ta nan na zo zan yi. Kamar yadda na faɗa jiya, na wasu kwastin hoto da mai girma gwamna Alhaji Yahaya Bello, na ce ina da magana, to magana ta guda ɗaya tal zan faɗa, ba zai wuce guda ɗaya zuwa biyu ba, sorry. Alhaji Yahaya Bello matashi ne, yaro ne ɗan shekara 46. Najeriya tsohuwa ce 'yar shekara 60 da wani abu. To, Najeriya tana buƙatar yaro wanda zai tarairaye ta, tana buƙatar matashi wanda zai kula da ita. Kar mu sake mu yadda mu ƙara mara ma wani tsoho baya a Najeriya, saboda mun gano tsofaffin nan in suka hau mulki lafiyar su kuran suke nema, abin da ya rage musu a rayuwar sun san ba zai wuce shekara 10 ba. Sun hau su shekara 8 su nemi lafiya, su ci abinci, su yi baccin su. Kar mu sake mu yadda mu ƙara goya ma wani tsoho baya a Najeriya ya mulke mu. Masoya da mabiya da ina kira ga baki ɗaya ga matasa na Najeriya, kudu da arewa gaba ɗaya, ku sani cewa wallahi mu fito mu ceci ƙasar mu, kar mu sake mu yadda wani tsoho ya ƙara mulkan mu. Mu zaɓi yaro matashi wanda zai iya riƙe mana Najeriya mu, zai iya kula mana da ƙasar mu. Duk waɗannan abubuwan ta'addancin da ke faruwa da kowa, ko gwamnati ne kai zai iya kiran ka ya yi magana da kai, yaro ne matashi, ba za ka zanga zuwa kana ce mai baba ba, baba baba baba, a wannan za ka kira shi da sunan shi ne. Yaro ne matashi, bai ka girme shi ba, bai ka girme shi ba, baka ko ka girme shi baka haife shi ba. To ina kira ga 'yan Najeriya, ga matasa ga baki ɗaya, ni sunana Zahraddeen Sani, kamar yadda kuka sani, na bar jam'iyya ta na dawo ƙarƙashin Yahaya Bello. A yi haƙuri, na gode masu.